Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran duniya. Masu larurar gani suna buƙatar a koyar da su darasin lissafi a makarantun Nijeriya. Jama'a, a biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran. A Nijeriya ne ɗalibai makafi na shigar da ƙorafi kan rashin koyar da su darasin lissafi a wasu makarantu, wanda hakan ke zama ƙalubale a gare su wajen samun ilimi mai zurfi a ƙasar. A sanadiyyar hakan ne aka gudanar da wata tattaunawa akan masu ruwa da tsaki kan ilimi da kuma shugabancin ƙungiyar makafi ta Nijeriya domin lalubo bakin zaren. Ishaq Adamu Gombe shine shugaban ƙungiyar makafi ta ƙasa a Nijeriya. Ga kuma ƙarin bayanan da ya bawa BBC game da abin da aka gano da kuma shirin da ake yi domin magance matsalar. Yawanci masu larurar gani kamar ni ba ma lissafi a makarantu. Ya ce a tsarin dokar Nijeriya, kafin a bawa ɗalibi gurbin karatu a makarantun gaba da sakandare sai yana da lissafi, amma hukumar ilimi ta riƙa bamu, wato ba a buƙatar sai mun yi lissafi. Sai dai daga baya ya ce an sauya wannan buƙata. Wannan buƙata na hana masu larurar gani rasa damar zuwa manyan makarantun gaba da sakandare kamar jami'a. Sannan yana yin tarnaƙi ga ƙoƙarin masu larurar gani wajen samun ci gaba na musamman a wajen aiki. A ƙasashen duniya ana koyar da masu larurar gani lissafi, har ma a cikin wasu ƙasashen Afirka, in ji shi. Lalle kam an bar mu a baya a Najeriya wajen wannan ci gaba na koyar da makafi lissafi. Ya ƙara da cewa an shirya wannan ne domin nemo hanyoyin magance wannan matsala. Ya ce akwai wata babbar matsala da ke hana masu larurar gani lissafi. Yawancin makafi sun gaya wa kansu cewa ba za su iya lissafi ba baki ɗayansu. Matsalar da a cewarsa ta zama ƙarfen ƙafa ga ƙoƙarin da ake yi don ganin cewar an ganar da makafi cewar za su iya lissafi kamar kowa. Shi dai taron ya cimma matsaya akan haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen haɗa kan masu ruwa da tsaki a Najeriya domin samar da hanyoyin koyar da masu larurar gani darussan lissafi a duk mataki na ilimi a faɗin Najeriya. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai an jima.